Matar Makaho, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 10. A littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne inda Hajiya, kulliyar amarya kashi biyu ne. Ana yin heavy makeup a dinner, buɗan kai, kamu, sai light makeup ana yi a walima, algaita, Arab night. Kin ga kenan light makeup zan mata yau. Kuɗin kwalliyar mu ta yau 5,000 ne. Lalle kuma na amarya 10,000 ne. Kwalliyar ku kuma 3,000 ne. Kowane mutum ma ɗaya. Ok, na gobe fa? Lallen ku na gobe hannu biyu ne, kuma ma ja da baki ne za a yi muku hannun 1,500 ne. Inda lalle ne kuma, lallen nawa ne zan kawo ba naku ba, ₦2,000 ne kowane mutum guda ɗaya. Ok, ta ce ta haɗa lissafi ta bani kuɗi a hannuna. Gashi kuɗin kwalliyar amarya da lallenta na yau da kwalliyar mu sai na lallen mu na gobe. Idan muka zo kwalliyar walima sai mu lissafi har da manadina, ta ce tana mamakin wayewar Sumayya. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da aka ce mata matar makaho ne, ta ɗauka ko za ta zo ne ta ga wata bagidajiya, sai kawai ta ga ta makahon ma ba za ka ce baya gani ba. Oke hajiya, na ce ina karɓan kuɗin ƙirgawa ne na gama ya cika. Hajiya, wato ma har da ma kuɗin lalle kika ma bayar kenan ko? Eh, zuwa kawai dai za mu yi gobe. Amma amarya na zuwa lallenta. Kin san ana kawo kayan rufe da lallen amarya ko? Gaskiya ne, shikenan sai na gan ku an jima ɗin. Allah ya sa, ta ce tana miƙewa ta tafi. Khadija kam da al'amarin mutuwar tsaye ya suka yi. Khadija da al'amarin mutuwar tsaye suka yi, gaba ɗaya al'amarin ya rikita su. Wai kwalliyar da ake gogewa shine ma za a biya har 5,000 a yi, ai gwara ma lalle ma zai kai sati. Anti, yanzu duk wannan kuɗi ne na lalle kawai ta kitso? Khadija ta tambaye ta. Kai Khadija, ba abun yayi ba ne? Kuma ma kayan kwalliyar ma ai da tsada. Ikon Allah. Ta ce kin ga Khadija, tashi maza maza ki je ki kasuwa ki yi mana sayayyar lalle, sai ki sai mana ma molina. Yau to zan yi, na gaji ma da shinkafan nan. Tana faɗan haka tana miƙa mata 10,000. Sai ki sai mana har da kaji guda biyu a gyara miki a kasuwan, kin ji? Ki haɗa mana ma da kayan miya har da masu vegetable. To anti, ta ce tana karɓan kuɗin. Al'amin kan bai ce mata komai ba, yana shanya kayan da ya wanke a yanzu. Khadija na fita ko mintuna 3 bata yi ba muka ji ƙaran faɗuwar abu tim. Sai muryar Khadija ta kwala ƙara irin na azabar nan, da gani har sai da gani har shi da gudu gudu muka nufi ƙofar fita a sashen mu. Ganin tsabar rudewa bai ma gane hanyar ƙofa ba ya sa mana kama masa hannu ne mana jagora muka fito. Me za mu gani? Khadija ce zubi a ƙasa cikin ruwan tabali wanda ya biya zama an tattaka. Salame na ruwan cikinta ta hakikance sai jibbanta take. Sake hannun yayan Khadija ne da wani irin gudu ne kan Salame, dan na fahimci 'yan gidan nan ma in har ma baka koma irin su ba za su kashe ka. Yarinyar nan sa'ar Khadija, amma Khadija ta sake jiki tana dukanta, ko ma martani ma bata mayarwa, sai ƙoƙarin ma kare kanta kake. Kafin ma ta isa, ba zato ba tsammani sai kawai dai na ga Iro ya kwashe Salame ma da kafa daga kan Khadija ya bal da ita, sai da ta zube a gefen rijiya, bakinta ya sare simintin rijiya. Kafin ma ka ce mai tuni ya rufe Salame da duka, sai a lokacin ma 'yan gidan ma suka firfito. Abu kamar wasa fa babba, abu kamar wasa faɗa ya zama babba, dan faɗan yanzu kan ma mutane sun kai biyar suke dambe. Kama Khadija ne wancan tun da dai Iro ya yi bal da ita shikenan. Tana gefe tana ta kuka, duk jikinta gaba ɗaya bi rawa kawai yake, ta ji tsoro. Khadija, tashi mu shiga ƙofar mu, sannu ko? Miƙewa ta a hankali suka nufi ƙofar shashin su. Alamin kam yana tsaye kamar ma an dasa shi, dan ma baya gane komai, tsabar yadda surutai da koke-koke ke tashi a tsakiyar gidan. Sai raba ido kawai yake, bai fahimci komai ba. Muna zuwa saitin inda yake, hannu kawai na sa na kama nashi muka shiga cikin ƙofar tare. Sake hannuwansa ne, ruwa na iba na kai mata banɗaki, na kama hannunta muka shiga. Kanta na wanke mata kafin nan na fita na barta ta yi wanka da kanta. Kayana na makala mata a jikin ƙofar banɗaki a kanta sa. Tana fitowa ɗaki muka shiga, zaunar da ita na yi da sauri, na ɗauko ɗan kwali na na ɗaura mata a kanta da ke ta zubar da jini. Khadija, me ya haɗa ku, me ya faru? Wallahi anti, ina fitowa ƙofar ki kawai dai na zo wucewa gindin rijiya, dama Salame na ibar ruwa, kawai dai ta kwashe kafafuwa na na zube, shine ta kaina tana ma duka na. Khalifa, kalli fa anti, ta fasa min kai. Ta faɗa tana ƙara ƙarfin kukanta. Ki yi shiru Khadija, share hawayenki, yanzu za a bi miki haƙƙinki, wallahi in sun san ma wata ba san wata ba. Na ce ina duba inda na ajiye wayata. In raina dubu ne yau ya ɓaci, na gaji da bala'in 'yan gidan nan.
Da talauci da muke ciki ne zamu ji koko da tashin hankali. Wayana na ɗauka, tunawa da wani schoolmate nawa lokacin da na shiga jami'a, shi kuma yana final year na shi. Yanzu police ne, yana da babban mukami a harkan ɗan sanda. Muna mutunci sosai kamar ma 'yan uwa, da na yi aure ne dai bai damu ma da sake magana da ni ba. Me zaki ne, Sumayya? Al'amin da ke zaune a kujera ya yi tagumi yana tambayar ta. Mataki zan ɗauka. Wani irin mataki kuma? Akwai wanda zan kira, wallahi wallahi ko tantama ba na yi, daga ma gidan nan direct ma sai prison ko station, ba za ta shiga ba, kuma ma sai na zo za a ba da belinta. Ba za a ma ajiye ta a station ba, balantana a fara maganan beli. Wa za ki kira? Wani friend ɗina ne. To wallahi ba a gidan nan ba. Ban gane ba a gidan nan ba. Kenan ma kana nufin ma a bar su su ci bulus kenan? Ka ga yadda suka fasa wa yarinyar nan kai, ka ce ma kana wani maganan wai a bar su? Wani irin abu ne wannan? Ina da kanwata aka fasa wa kai, kuma na ce bana buƙatar ki ɗauki mataki. Ok, nuna min kake Khadija ba kanwata ba ko? Fine, shikenan. Ga ka ga 'yan gidan naku, dama ni ce bare. Na ce ina ajiye wayata na fita waje sosai. Maganar Al'amin ta yi min zafi, wai kanwarsa kuma ya ce ma baya buƙatar mataki. Wato ma babu ruwana kenan a maganar ko? Al'amin kamar har ga Allah ma bai faɗi haka ma don wani abu ba, kawai dai ya faɗa ne don ta janye ma maganar rufe salami. Baya son maganar zai mata zafi, bai san ma maganar zai mata zafi har haka ba, har ta fassara shi a wani iri bai bai ba. Khadija kam sosai ta ji bata kyauta ba, a sanadiyan ta ma'aurata sun samu saɓani. Miƙewa ta ta fita waje, wajen da Sumayya ke zaune ta ƙarasa. Anti, bara na je kasuwa. Khadija, wai kina nufin ma kuɗin nan ma na hannunki? Ni na ɗauka ma ko kin yasar ma da shi tuntuni. A anti, dama a bakin zani na ma na sauke, kuma ma Allah ya taimake ni ma bai faɗi ba. Oke, ki bar zuwa cefanen kawai. Na ce ina karɓan kuɗin hannunta. A anti, maganar ƴan lallen fa. Dan Allah anti, karki fasa lallen nan akan abin da ya faru. A Khadija, riƙe wanke, in kin je kemis a miki dressing ɗin wurin. Na ga har yanzu ma jini bai tsaya ba. To anti, na gode. Ta ce tana miƙewa za ta fita. Khadija, tsaya mu je na raka ki. Sumayya, ki kawo cefanen in na raka ta kemis ɗin, sai na wuce kasuwar. Al'amin ya faɗa. Ƙala ban ce masa ba, dan ma haushinsa ma nake ji sosai. Haƙurinsa ya yi yawa, shi yasa ma ake cutar da shi kullum. Anti, yayana magana fa yake wai zai je kasuwan. Ka bar shi kawai, gobe zan aiki 'yan lallen nan su je kasuwa su sai min abin da nake buƙata. To, anti, ki bashi kuɗin cefanen mana sai ya so muku. Ya iya zuwa kasuwa ne? Khadija ta ce cikin rashin jin daɗin ganin yadda ma na haɗa wa yayanta fuska. Ungo, na miƙa masa 6,000. Matsowa yana laluɓa ya karɓi kuɗin a hannuna. Me da me zan saya? Ka tambayi Khadija ta maka lissafi. Ok, ya ce cikin sanyin jiki, don wallahi ma bai ɗauka maganar ma za ta yi masa zafi haka ba. Suna ƙoƙarin fita, Asma na shigowa da ƙawayenta, suka gaisa da Al'amin kafin nan suka shigo. Khadija kuma suka fita. Shimfiɗa musu da duma ne suka zazzauna. Tashi ne na je na canza kayana, na manna gam a faranti. Na kwaɓe lalle muka fara. Khadija ta dawo lokacin ma kusan ƙarfe 10. Khadija, ki shiga ɗaki ki je ki kwanta, na gama an kawo nefa ma, ki kunna fanka ki huta, kin ji? Na ce mata ina kallon kanta da aka manna mata plaster. To anti, ta ce tana shigewa ɗakin. Kwanciya ta a kujera, bacci ya ɗauke ta a wurin. Al'amin kam kasuwa ya wuce, ya je ya yi sayayyan kayan abinci, amma sau sam yau baya cikin walwala tunda dai suka dan samu saɓani da Sumayya, dan shi san ma baya son yi abun da zai ba wa wani haushi har ma ya kullace shi, abun damunsa yake a rayuwarsa. ‘Yan matan suna ta hira, ina ma ana ma amarya lalle, sai ga Al'amin ya dawo da ledoji a hannunsa na sayayyan kasuwa. Miƙewa ne na karɓi ledan, gudun ma kar ma na tozarta shi a gabansu. Kicin na shiga da ledojin, shi ma baya na ya bi. ‘Yan matan kam sai ido suke bin makaho da matarsa suna mamaki. Muna shiga kicin na ajiye ledojin, Sumayya na ga yana sanarwa su zo. Sumayya, na ga ‘yan sana'ar sun zo ko? Za ki kawo na girka mana abincin ne? In ya so ma kai ba za ka fita ba ne? Zan fita amma sai bayan azahar. To, ka iya girki ne? Ko da wani idon ma za ka girka mana abincin mu ci? Eh, na iya girki. Sai ki jere mini abubuwan da zan girka, zan iya. Ba na buƙata, na ce ina shirin fita. Jin amsar da ta bashi ya tabbatar har yanzu haushi take ji. Hannu ya sa a hankali ya rikito ta, ya riƙe ta, jin za ta fita kicin ɗin. Ka sake ni. Na ce babu wasa a cikin muryata. Sumayya, ki yi haƙuri in abin da na faɗa bai miki daɗi ba, kin ji? Ka sake ni na ce maka. I'm sorry. Ka sake ni, ba ki haƙura ba? Ka sake ni. To in na ƙifa, ba matata na riƙe ba? Matarka? Ai da ina da wannan matsayin da gaske, da ba za ka nuna mini ban da ma matsayi a gun Khadija ba. Amma ba na ce ki haƙuri ba, ya ce yana jawo ta jikinsa. Ni ma ai ban ce maka na jawo shi ba ko? Amma gashi ai sai fushi kike da ni. Haka dai kai kake gani, amma ni kam ba haka ba ne. Ni kam ka sake ni, rana yana yi ba mu ƙarasa lallen mu ba. Ba na gani sai dai ji.
Oho maka dai. Bana dai. Mana dai. Ba ni kaɗai ba. To sake ni mana. Na ce ina ɓamɓare jikina a nashi. Sumayya, abin da ya sa kika ga ma na ƙi ma ɗaukan mataki da hukuma, to a gidan nan ne babu tsoron station ko prison, don ma ba bako ba ne a gunsu, babu wanda bai taɓa zuwa ba, bare ma ya saka musu tsoro, don kin san ma an rufe Salame. Ko da kin sa an rufe Salame, wata fitinar kika kunna, zaman gidan nan sai ya gagare mu. Kai kake tsoron fitina ba ni ba. Akan gaskiya na ko ina ma aje ba damuwa. In miki girkin? Yace yana kau da maganar. Ka bari zan girka. To shikenan, ya ce yana sake ta. Tsayawa ne a riga na gaba ɗaya ya bi ya zama wani iri da shi. Tsayawa ne ya riga ne ma fita a kicin ɗin. Ya kama hanyar ƙofa a sashin mu. Ni ma fita ne. And please bara ma na ɗaura abinci ko rana yayi sai na zo ma mu ƙarasa. Anti, bara na ɗaura miki. Wata ƴan mata a cikin su ta ce, a'a ki bari kawai. Na ce ina tunanin ma karfa bata iya girki ba. Ta ɓata mini kaji a banza. Kai anti, ko dai kina tunanin ma ban iya girki ba ne? Ba haka ba ne. Dama ina tunanin ma kar na takura miki ne. Amma tunda kina son yi shikenan. Ki tuƙo semo laida babba duka. Kicin ta shiga. Ni kuma ɗaki na shiga, na je na leƙa Khadija, har a lokacin ma bacci take. Sai azahar na kammala lallen amarya, na tashi Khadija muka yi sallah. Abinci da Farida kawai amarya ta girka mana. Na zuba wa yayan Khadija nashi, na zuba na daren mu, sauran kuma na zuba mana da ni da ƙawayen amarya. Na iba amarya nata, na zuba mata da Khadija. Sosai tuwon yayi daɗi. Ba mu gama ci ba aka turo yara da kululun abinci daga gidansu amarya, shinkafa muka daɗa. Yaran na baiwa yayan Khadija su kai mishi nashi. Ganin da sauran lokaci yasa na ma Farida lalle wanda ta min girki din. Sai la'asar Asma'u ta yi wanka sosai, na zuba mata light makeup, ta yi kyau kamar mami. Ganin ƙawayen nata na ɗaukar hoto yasa ni ma na fitar da wayata na ɗauki hoton lallenta da kwalliyarta da na mata. Duk da hoto ya kasance yana son gida mai kyau, amma wanka na gyara hoto, na gyara background ɗin hoton. Bayan tafiyar amarya da ƙawayenta, wanke-wanke na yi, na share ƙofar dan ma yayi kaca-kaca. Kowa ya san gidan mai lalle in yadda ake tara customers, in dai har maganan gaskiya in za a yi aure, yanda ma yake ɓaci. Wanka ne dan na gaji sosai yau. Bes na saka, na ɗaura zani dan ma babu kowa a ƙofar nawa. Khadija ma ta tafi gida dan yau ma babu zuwa program, kai tsaye kanta ya fashe. Bayan sallar magariba ya dawo kamar ma kullum, wanka ya muka cito da Farida ta dafa mana da rana. Bayan sallar isha yau ko jiran ma ya dawo masallaci ma ban yi ba, na kwanta dan ga baki ɗaya ma bacci nake ji ba kaɗan ba, ga gajiya da na yi sosai. Yana dawowa ya tarar ta yi bacci, shi ma gadon yawo don tabbas yau ya san ma ta gaji. Taɓa ta yayi, ya ji alaman bacci take. A hankali ya cire mata ɗin jikinta, daga ita sai wandon bacci. Shi ma kayansa ya cire, daga shi sai guntun wando. A hankali ya rungumo ta. Komai a hankali yake gudun kar ya tashe ta. Sosai ya ji wani irin yanayi mai matuƙar sauƙi a tare da shi. Amma haka yake dannewa har ma bacci ya ɗauke shi haka a jikinta. Misalin ƙarfe 3 na asuba, kamar a mafarki na ji ana tattaɓa min ƙirjina. Da sauri na buɗe idona. Tashi ne na zauna, ji na babu riga. Sake taɓa jikina ne don ma na tabbatar aiko da gaske bana da riga. Wai me yasa ma kwana biyun nan ma ka canza ne? Kana min abu yadda ranka ke so. Mutum da halaliyarsa, ya bata amsa kamar ma wanda ta mata, kamar ma wanda ta ma dole. Ka tashi mini a wajen kwanciya. Ina kenan? Gado. Naƙi. Gaskiya yanzu ba zan ma kwana ma ni kaɗai ba, alhalin ma ina da mata. Dan Allah ne kam ka tashi. Kaga yanzu ma ban ga rigata ba, ga ɗakin kuma duhu. Sai ki kwana haka. Akan wani dalili zan kwana babu riga? Kuma ma kar ka sake cire min riga in ina bacci, ba na so. In na cire fa? Au, tambaya ta ma kake sai me? Eh, tambaya ne. Ka dame ni da sai surutu kake sani, kake sani a tsakiyar dare. Wani dare? Ai na yau ya riga ya wuce, sai dai na gobe. Ka tashi na ce. Na ƙi. Sauka zan yi na bar maka ma ɗakin ma in ma baka sauka kan gadon nan ba. To na hana ki ne? Na ce to na hana ki ne? Miƙewa ne na sauka kan gadon, na yi hanyar ƙofa, riga babu. Ba riga za ki fita waje? Ai ba ka fi ni ido ba. Na ce ina ƙoƙarin buɗe ɗaki. Kawai ji ne ya rungume ni ta baya. Zara ido ne jikinsa shi ma babu riga. Munna ne da jikin ƙofar, shi kuma ya rungumo ni sosai ya ɗaura kansa a kafaɗata. Wai menene haka dan Allah? Daɗi ne, ya bata amsa. Daɗau matau. Jin amsa da ta bashi yasa ya juyo da ita da ƙarfi ya rungumo ta. Ware ido ne jin sukutum a ƙirjinsa, dukan mu babu riga. Wayyo Allah, me haka? Mele, shi ma ya rama. Ni kan ma ka sake ni. Bakinsa ya haɗa da nata, a hankali yake kissing ɗinta. Na sama da ƙasa yake haɗawa yake tsotsewa. Ban san maganin ya ba, koyaushe ma na tsinci kaina ma da kama nashi ma ni ma kawai na kama tsotso.
Jin ta kama masa lips yasa a hankali ya zame bakinsa cikin nata. Ai da sauri ya ji ta kamo kansa ta sake maidawa cikin bakin nata. Sosai suka shiga faranta wa junan su rai. Babu zato ko tsammani muka zube akan gado. Akan kafet fa nake son in ce, na ce gado. Ni ce a sama, shi kuma a ƙasa. Da sauri ya birkito ni ƙasa yana laluɓa ta da ɗan ƙoƙarin sa ma zai zame mini wandon baccin da ke jikina. Ai da sauri na kama hannuwansa jin ana aika aikan da yake so ya min. Dan Allah ki bari, ki bari mu samu natsuwa. Ni dai wallahi a'a. Please kin ji? Ƙoƙarin miƙewa na fara yi a jikinsa, da sauri ya kamo ta. Ina zaki? Ana fa kiran sallah. Sakin ta ya jin ma da gaske kiran a salatun ake yi. Miƙewa ne a hankali daga jikinsa jin ya sake ni. Ɗakin babu haske fa. Ki kunna gulob mana. Ba na gani. Oke to bara na lalubo gulob ɗin. To ina riga na? Bara na kunna wutan sai ki duba. Ya ce yana miƙewa daga kan ƙasan kafet ɗin. Miƙewa yana laluba ya isa wajen makunnin nefa ya kunna. Ɗakin ya gauraye da haske. Da sauri na rufe kirjina da hannuwana. Sai komawa na zauna ina jan tsaki tunawa da na yi ba ma gani yake ba ma na zo ina ba ma kaina wahala. Menene kike tsaki kuma? Ban ga riga na ba ne. Riga ko vest? Oho. Wai ke kan ma wace irin mata ne? Mai tsiwa. Green in mata ka aura kaji? Na ce green ɗin mata ka aura. To green Sumayya, mu fita kar a shiga sallah ko? Kai ka fita mana. Ko na ɗaure ka ne? To green Sumi. Lallai mutumin nan ya raina mini wayo. Ji kawai ne ya kamo mini hannu yana ƙoƙarin fita da ni a ɗakin cikin lalube. Ban saka riga ba, ka sake ni mana please. Sakin ta jin wai bata da riga da gaske. Bayan fitar shi riga na ɗauka na fito jin har ya kammala malawala ya wuce masallaci. Bayan idar da sallah dukkanin mu bacci muka koma. Misalin ƙarfe 7 na safe aka doka mana sallama a ƙofar ɗaki. Bude ido ne a hankali ganin yana ƙoƙarin sauka kan gado yasa na gyara kwanciyata. Amsa musu ya zauna jallabiyar sa ya fito. Ya zura jallabiyar sa ya fito. Ina kwana yayan Khadija? Lafiya kalau alhamdulillah. Go anti Sumayya muka zo, yan matan suka ce. Oke bara na kira ta, ya ce yana koma ɗakin. Hawa gado ya yaye blanket ɗin da ta rufu da shi. Menene? Baki kiyaye ba? Kamar yadda ƴan lallin nan ne ba. Gaskiya ba zan tashi ba, su je su dawo anjima. A'a Sumayya, wulakanci babu kyau. Ki lallaba dai ki tashi kin ji girin Sumi? Wallahi in ka sake faɗa min sunan nan ko mai raba ni da kai sai Allah. Me zaki mini? Ai babu abun da zaki mini sai ma abun da Allah ya so. Kawai na ce na miƙe. Fitowa ne na shimfiɗa musu da duma muka gaisa. ‘Yan mata ne guda biyu amma ba ƙawaye ba ne. Ban fasa lallen ba jiya. Ban samu ɗan aika ba. Gashi nan ƙarfe 8 ake buɗe kuma kasuwa ko? Za ku karɓa ku je ku siyo ko yaya? Eh, dama mu biyu muka ce ma bara ma mu zo kafin ma a gama mana kafin sauran ma su ƙaraso. Ba damuwa, a ba mu kuɗin bara mu je mu sayo ɗin. Oke to bara na kamo kuɗin. Ɗaki na shiga na ɗauka musu kuɗi. Suna fita wanka ne na kimtsa ƙofa ta. Yayan Khadija ibo mana ruwa. Shinkafa da wake na dafa duka na mana direct har da ma na rana na dafa mana. Bayan mun karya ne fita yi, ni kuma muka fara lalle. Sai kusan ƙarfe 3 na ƙara sawa matan lalle su dukkaninsu bakwai, kowa hannu hannu na masa da ja da baki, sai kwalliyar walima. Gaskiya yau ma babu laifi na danƙe kuɗi mai tsoka sosai. Na so mu ce fa ne amma yau Khadija bata zo ba, ni kuma ba fita nake ba, bara ma na je na aiki yaro, ballantana ma har na je na aiki yaro na ce kirawo min Khadija. Yayan Khadija kam yana fita ya je ya buɗe mangoronsa. Duk sun bi sun ruɓe haka ya zubar da su don ma ko ya buɗe ma ba siya za a yi ba. Haka ya ta zama har ma yamma don ya san ma tabbas Sumayya za ta sama musu na abinci, amma yana jin kunya a ce kullum ita ke ciyar da shi. Haka ya ta zama sai magariba ma ya miƙe bayan ya je masallaci ya kamo hanyar gida jiki a saɓule. Bayan sallar magariba ruwa na ɗiba na shiga wanka. Yana shiga gidan da sallama ya shigo ƙofar jin shiru bata amsa ba, ya zata ko tana ɗaki ne. Ruwa ya ɗiba ya shigo ban ɗakin. Goga soso nake a zaune kawai dai na ji mutum ya shigo bayan gidan. A matuƙar tsorace na ƙwara wani irin ihu. Wayyo! Shi kam zuciya ɗaya ya shiga ban ɗakin bai ma ɗauka tana ciki ba, shi yasa ma ihun ya zo masa unexpected. Yasa ya gigice san ma bai ɗauka dalilin shigarsa bane ba ma yasa ta ihun. Ɗauka ya ko wani mummunan abun ne ya same ta. Subhanallah Sumayya lafiya? Ya dai? Ya ce yana matsawa inda ya ji ihun nata. Wallahi in ka zo inda nake ko sai na kwara maka ruwan nan. Na ce cikin tsawa ina ɗaukar bokatin ruwa, ruwan wankan da na ɗauka na zo da shi. Damuwa na kawai dai na jawo tawul inda na makala a saman ƙofar banɗakin na ɗaura a jikina. Sai yanzu ma ya gane dalilin ihun nata. Manna mata hauka kawai ya kama cire riga. Wallahi ka fita toilet ɗin nan, na rantse zan kwara maka ruwan nan. Duk ta bi ta bi ta rikice. Ikon Allah, wai ni ido ne da ni bare ma na kalli abin da kike ɓoyewa. Kuturu kawai na ce. Ina ɗaga boket na ruwan ganin ma yana matsowa inda nake.
Ji kawai ya sha Sumayya ta kwarara masa ruwa. Bai ɗauka ma da gaske take za ta kwarara masa ruwan ba. Ni kam ganin yana ta faman sharce ruwa akan fuskarsa na ruga zan yi waje da gudu ko baya. Ni kam ma ganin yana ta faman sharce ruwa a fuskarsa yasa na ruga zan yi waje da gudu gudu, ko kayana ma ban sa ba. Ai jin gudu ta yasa ya bi ta shi ma da gudu. Ina ƙoƙarin fita a banɗakin kawai na ji ya janyo ni ciki. Allah ya sa ma ina kusa da tawul, jawo shi ne a hannunsa. Wallahi Sumayya baki sama ki kwara min ruwa ma kuma ki gudu ba. Ganin fa na shiga hannu, inda Allah ya so ni ma na ɗaura tawul ɗin. Dan Allah kai haƙuri yayan Khadija, kuskure ne kaji? Kuskure? Ai baki isa ba wallahi, kin ji na rantse. Kuka na fara ganin sa yana yin abun serious. Babu wasa a fuskarsa, da gaske ke ba bari na zai ba na ci bulus. To kai haƙuri. Na ƙi. Ke in miki abu baki haƙura ba, ni kuma ki ce na haƙuri? Wallahi idan ina yi ko ka min abu yayan Khadija, Allah ina yin haƙuri. Ba zan haƙura ba fa malama. To me ko me ma zan maka, ko da duka na ma zaka iya yi ba damuwa. A'a, wanka zaki min. Wanka kuma zan maka shine a'a. Eh, kin ga dama ba gani nake ba kullum. Bayana baya fita. Ni ma ai bana ganin bayana, kuma ma ni ban iya ba ma. Ban iya ma manya wanka ba. A'a, kina kallo mana ke, kuma ma zaki koya. Wallahi ni bana son irin abin nan. Na ce maka ka sake ni. Kana ji fa ana kiran isha'i fa, kuma fa sai magana kake sani a bayan gida, kuma ka san fa babu kyau fa. Tsakanin ni da ke waye ya fara magana a banɗaki? Tunda dai ba ido ba ne da ni ai. Ba kallo kuma nake ba. Kin san ba kya son magana, me naki na iyo har da ma kwara mini ruwa. Eh, to kai haƙuri ka ji yayan Khadija? Wallahi mantawa na yi baka kallo. Da gaske kina mantawa bana gani? Eh, sosai ma. Ai ba kowa. Ba kowa ke ganin ka ya san ma ba kowa ne zai ganka ya san baka kallo ba. Na ce dan ya bar ni. Wayo zaki mini kenan ko? Har da wani ma yabo na. To na ki wayon nan. Kin ga na bar, in kin ga na barki to ki fito ki zaɓi ɗaya. Ko ki wanke mini baya, ko ki wanke mini kai, ko ki aske mini gemu. Wanne ne zaki mini daga ciki? Lallai mutumin nan ya ga wajen bacci na. Ni ce ma zan wanke masa baya ko kuma na masa aski? To zan maka aski, amma sai gobe. Ka san yanzu dare ne ba zai yi kyau ba. Gashi ma babu nefa, kai kuma baka da sheba. Kin yi alƙawari zaki aske mini gobe? Eh, to wanke mini. Ka sake mini hannu mana, sai ka zauna na wanke. Na sake kiki gudu? A'a, Allah ba zan gudu ba. Ban yarda ba. Yace yana jan hannunta. Ya zauna akan kujerar hannunsa na riƙe, ya zauna akan kujerar hannunsa na riƙe da nata. To hakan zan wanke maka kai? Kana riƙe da hannuna? Ai in na sake ki na san guduwa zaki. Allah ba zan gudu ba. To tunda kika ce Allah na sake ki, ya ce yana sake mata hannu. Ina abun wanke kai din yake? Gashi, ya saka hannu a kwandon soson nashi, ya ɗauki guntun soda. Gashi nan. Kana nufin da soda ma zan wanke maka kai? Eh man. Yana nufin yana kumfa da cire datti ai. Ina zuwa. Na ce ina ƙoƙarin nufar ƙofar banɗaki. Kin yi alƙawari fa zaki wanke mini. Shine kike son guduwa? Abu zan ɗauko na dawo. To, ya ce yana ƙoƙarin cire jiƙaƙƙen rigansa. Ina fita a banɗakin na shiga ɗaki, buɗe akwatina ne na ɗauko abubuwan wanke gashi na mata masu kyau da sheba. Na dawo banɗaki. Wayata na kunna na jingina shi da jikin gini. Matsowa ne inda yake zaune, daga shi sai wando dogo na jeans. Rankwafawa ne na fara wanke masa gashin sosai, na zuzzuba masa abubuwan wanke kai. Gashinsa mai yawa irin na Fulani. Sosai ya fita, na sa masa abubuwan laushin gashi, cikin 'yan mintuna gashinsa ya yi masifar kyau. Sheba na na ɗauka na saka masa a fuska, zan aske masa gemu. Ke Sumayya, ragewa fa zaki fa ba askewa ba. Na sani ai. Na ce ina ƙara gyara masa gashin gemu. Ina gama na ce na sa ka duba yayi. Ina na ga idon dubawa, sai dai na taɓa. Ya ba ta amsa yana ɓata fuskarsa. Gaskiya kin iya gyaran fuska. Ka san me? A'a, sai kin faɗa. Ai ban bar shi ban ƙarasa ba, jin ana ƙoƙarin shiga masallaci sallan isha ya sama ban ƙarasa magana da nake so na masa ba. Ka yi haƙuri, sauri ka kwara, ka kai sauri ka kwara ruwa ana shiga sallah. Ina maganar fita a banɗaki. Jin fitar ta yayi wanka shaf shaf ya tafi masallaci. Yana fita ruwan wanka na kuma ɗebowa na shiga banɗaki. Ina wanka ina ta tunanin shi, yau mai ke damuna ne, abubuwan da suka faru sai bani mamaki suke. Ina fita na shiga ɗaki bayan na yi alwala sallah ne na kwanta akan kujera, don ma yau ma ba ƙaramin gajiya ne ba, don ko girkin da ne ma ban samu ne ba. Gashi ina son zuwa gidan Goggo Amina na duba kan Khadija, yau kwata-kwata ma ban ganta ba. Sai kusan ƙarfe 8 shigo ɗakin. Sumayya, kin kwanta ne? Eh, amma idanuwa na biyu. Jin muryarsa ta saitin kujera ya sa ya nufo inda take. Ina kallon sariya a ido ya zo wajen kujera yana ƙoƙarin zama mini akan ƙafafuwa. Ai da sauri na miƙe zaune na naɗe ƙafafuwata. Yanzu zama mini dama za ka kan ƙafafuwa da ba dan ma na ganka ba da suka karya min ƙasusuwa ko? Au, ƙafarki ne agun? Ya tambaya. Ka ji na ce maka ina kwance, sannan ma ka zo za ka wani zauna min a kujera? Sannan ma yanzu kana tambaya ta ma ina kwance ne? Sorry, ya faɗa yana zama inda ta ɗaga ƙafarta. Sumayya, na'am Sumayya, ina mai baki haƙuri, na san tabbas ban ɗauke miki nauyi da ya rataya a kaina a matsayina na mijinki ba. Ina mai neman afuwanki, wallahi Sumayya bana da shi ne shi yasa yau kwana biyu ban baki komai ba. Ba komai, ai na san baka da shi ne. Sannan ni don na samu ma na sai mana ma abinci, ai ba komai ba ne. Wata rana ma Allah zai baka kai ma sai ka sauke mana nauyinka. Na ce ina kallon sa. Na gode Sumayya, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin. Dama jiran ka nake ka zo mu je duba jikin Khadija. Ka san yau dai ba mu samu ma mun fita batun safe, kuma ita ma bata samu ta zo ba. Amma ba kin gaji ba, ki bari zuwa gobe mana sai mu je. A'a mu je dai. Gobe ma akwai masu zuwa kulliyar buɗan kai da na dina, har dare ma ina busy gobe kan. Oke to, ya ce na miƙewa. Hijab nawa har ƙasa na ɗauka na sanya da ƙaramin post. Ɗaukar sandar sa yayi ya tsaya yana jira ta a ƙofar ɗaki. Yau fa ba za ka tafi da sandar nan ba. A to, akan me? Akan za ka fita da ni mana. Ke asuwa? Asu masu ido. Na ce ina kamo hannunsa, babu musu ya ja sandar. Tsayawa na ya rufe ƙofar. Ya ce sake masa hannu, sake masa hannu na ya rufe mana ƙofar. Yana rufewa na sake kama masa hannu. Muka fita a sashin mu. Tsakiyar gida kamar ma ba dare ba, duk jama'ar gidan na zaune, wasu a taburma wasu a kujera. Ni dai ganin su bai sa ma na sake hannunsa ba. Ke Fatsuma, wai me kike gani ne a tare ma da miskini kika zauna ma da shi kamar ma auren tsafi? Ɗaya daga cikin 'yan gidan ta masu mai gugar zana. Ai to auren tsafi ne mana, in ba haka ba ma mutum ma da arziki ya bi talauci. Fatsuma ta bata amsa. Ni kan ma ban tanka musu ba, dan na fahimci ma 'yan gidan nan ma sai shiri sai shariyar Allah, dan ma mutum kan sai wani ikon Allah. Tunda mutuwar Inno bai saka ma mun tsagaita da dambe da cacar baki ba, ai hukuma ma ba za ta iya da su ba, kamar yadda malamin ya faɗa mata. Waje muka fita, ina riƙe da hannunsa muna tafiya. Duk inda muka wuce sai an bi mu da kallo, bare ma ga mazan unguwa da ba san ni ba, suna dai jin kwatance a bakin matansu. Duk majalisa da muka wuce bin mu ake da kallo, ga haske sola ya haske ko ina. A hakan har muka shigo layin su Goggo Amina. Na sai ma Khadija kankana da lemu, da sallama a bakina na shiga gidan, dan ma shi ya ce ma ba zai shiga ba sai an masa iso. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A barka barka dai Sumayya, barka dai. Sannu da zuwa, Goggo Amina ta faɗa tana shimfiɗa mini tabarma. Yauwa Goggo, ina wuni? Lafiya lau Sumayya. Ke ce da daren nan? Eh Goggo, tare muka taho ma, na faɗa ina sun koyar da kaina. Wai kunya. Shi ne ya tsaya a waje. Aikin Muhammad kenan fa, kamar ma gidan bakonsa ne. Ki ce ya shigo to. To Goggo, na ce na koma ƙofar gida. Ka shigo, na ce ina juyawa. To, kin hana ni riƙe sanda sannan ma kin tafi kin bar ni. Yanzu ba za ka iya shiga da kanka ba? Eh, ba zan iya ba. Kawai na ce na kama hannunsa, da yake dare ne ma ko ba nefa. Sai da ma muka kusa isa kusa da Goggo na sake masa hannu. Zama ne a taburma, shi kuma ya zauna a kujera. Goggo ina wuni? Lafiya lau Muhammad, halama kun zo duba Khadija ne. Eh wallahi Goggo, shiru yau na ji ta ma bata zo ba, shine ba muka taho mu duba ko kan nata ne ma har yanzu. Wallahi Sumayya ta faɗa min ma abun da ya faru. Zaman gidanmu sai haƙuri kuma. Ku ƙara haƙuri kin ji, komai zai wuce. Ba komai Goggo. Aiko Khadija kan ma na kwance a ɗaki yau ma ko fita ma bata yi ba. Kai na mata ciwo ga zazzaɓi. Dama Khadija akwai raki, ku shiga ku duba ta, in ji Goggo. Miƙewa muka yi muka shiga ɗakin, Khadija ce a kwance tana bacci. Fita muka yi dan ma ba za mu so mu tashe ta ba. To Goggo za mu tafi. Ga wannan ba yawa, Allah ya bata lafiya. Wannan kuma 5,000 ne yayanta ya bani wai na baki ko gobe sai ta je asibiti. Na ce ina aje laidan ma da na shigo da shi. Haɗe da miƙa wa Goggo kuɗin. Wai Al'amin da ɗawainiya har ma haka. Da ka bari aiko kemis ne ta je gobe. Sun ƙara mata wasu magani ma ko da na 200 ne. Al'amin kan mamaki ne ya kama shi. Yaushe ya samu kuɗi har ₦5,000 da zai ba wa ma Khadija? Amma Sumayya ta ce wai in ji shi. Goggo ta je asibiti da zai Goggo ta je asibiti zai fi. Tun da dai tun jiya kemis ɗin ma ta fara zuwa ma ba a dace ba. Na faɗa yana taka kafar yayan Khadija, jin yayi shiru bai ce komai ba. Am gaskiya ne Goggo, ki karɓi kuɗin nan in ya so ta je asibitin. Amma kuɗin ai yayi yawa ai Muhammad. Ba wani yawa Goggo, in canji ya rage ma ku riƙe, za a ɗan rage muku wasu abubuwan ai.
Kai, amma mun gode Muhammad, Sumayya, Allah ya saka. Amin. Har muna haɗa baki da shi wajen faɗin haka. Fita muka yi daga gidan Goggo Amina kafin nan ta riƙe mana. Fita muka yi daga gidan Goggo Amina kafin nan ta riƙe masa hannu. Ji ta hanyar titi babu ba hanyar gida ba yasa ya ce mata, "Sumayya, ina za mu je kuma? Ba fa nan ba ne hanyar gida. Sai da kai zan je in yi. Ka ji ko?" Ta ba shi amsan haka. Ta mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.